To jama'a, barka da sake saduwa da ku a nan ɗakin watsa shirye-shirye na BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Kogin Nilu ya yi tumbatsar da ba a taɓa gani ba a ƙarni ɗaya, inda ya janyo mutuwar sama da mutane 100 da kuma raba dubbai da mahallansu. Wata gobara ta tashi a sansanin 'yanci rani da ke ƙasar Girka, inda dubban mutane suka rasa matsugunansu. An kuma dakatar da gwajin rigakafin cutar corona a duniya sakamakon rashin lafiyar da waɗanda ake gwajin a kansu suka fara. Ambaliyar ruwa ta shafi yawancin arewa maso gabashi da tsakiyar yammacin Afirka. A Sudan, kogin Nilu ya yi tumbatsar da ba a taɓa gani ba cikin shekaru 100, inda hakan ya janyo ambaliyar ruwa da kashe kusan mutane 100, sama kuma da miliyan 1.5 sun rasa gidajensu a ƙasar da ke faɗi tashin tashin hankalin da ke damunta da kuma siyasa da tattalin arziki. Tuni dai gwamnatin Sudan ɗin ta ayyana dokar ta ɓaci. Ga Alhaji Jorikul Bali da fassarar rahoton Ansoy.
Wannan tsibirin Tutti ne inda kogin Blue Nile da White Nile ke haɗuwa a Sudan. Ƙasar dai na fama da ambaliyar ruwa mafi muni a tarihinta. Waɗannan hotunan tauraron ɗan Adam sun nuna yadda matsalar ta yi muni. Nan kafin a tafka ruwan saman ne. Yanzu kuma ruwan sun mamaye dukan gonakin da ke gaɓar kogin Nilu a ƙasar ta Sudan. An yi asarar rayuka, kadarori sun salwanta, kuma gidaje sun lalace.
Na kwashe yarana na hice daga yankin. Har yanzu gadaje da sauran kayayyakinmu na cikin gida. Kayan jiki ne kawai na iya ɗauka. Lokacin da maƙwabtanmu suka yi ƙoƙarin kwashe sauran kayayyakinsu, yawan ruwan a cikin gidajensu ya ƙaru.
Gwamnatin Sudan da ta bayyana dokar ta ɓaci a yankunan da ambaliyar ruwan ta yi ta'adi. Yawan ruwan na ci gaba da ƙaruwa, abinda ke jefa rayuwar ƙarin jama'a cikin haɗari.
Muna ƙoƙarin shawo kan al'ummar tsibirin Tutti domin su fice, amma ba sa son barin mahallansu. Mun faɗa musu cewa za a iya taimaka musu kuma za a iya sake gina musu wasu gidajen.
Ana dai ta ƙoƙari cikin gaggawa domin kawo ƙarshen ta'adin da ambaliyar ruwan ke yi. Wasu yankunan wannan ƙasa wadda yawancinta hamada ce, ruwa sun mamaye su a karon farko a tarihin ƙasar. Haka kuma wasu mahimman wuraren da ake tono da daɗaɗɗun kayayyakin tarihi na fuskantar barazana. Ambaliyar ruwan dai ba Sudan da maƙwabtanta ba ne kawai ta shafa, ta yi ta'adi a wasu ƙasashen Afirka ta tsakiya da yammacin Afirka. Har yanzu ruwa sun mamaye yankunan da ke wajen Dakar, babban birnin Senegal, bayan an shafe kwanaki ana ruwan sama kamar da bakin masaki. Yawan ruwan da aka yi a rana ɗaya ya zarta dukan wanda aka saba yi a lokacin damana. Jama'ar wannan gari dai na ta ƙoƙarin ceto cibiyar lafiya ta garin yayin da ake ƙara nuna fargaba a game da bular cututtuka. Ana dai hasashen cewa a cikin 'yan kwanaki masu zuwa za a ci gaba da tafka ruwan sama a dukan yankunan da ambaliyar ta shafa a nahiyar Afirka, kuma babu alamun al'amarin zai lafa.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. Gobara ta tashi a sansanin 'yanci rani mafi girma a tsibirin Lesbos na ƙasar Girka, ta kuma janyo sama da mutane 13,000 ba su da matsuguni. Dama dai sansanin cike yake da mutane fiye da kima. Akwai kuma fusata kan tsauraran matakan kulle da aka ɗauka ga mutane bayan samun gwammai da suka kamu da cutar corona. Ƙasar Jamus dai ta yi kira ƙasashen Turai su karɓi 'yanci ranin a ƙasashensu. Ga rahoton Aishatu Musa.
Sansanin Moria, wanda yawan mazaunansa ya rubanya har sau huɗu adadin da ya kamata, kusan ya yi kurmus baki ɗaya. Wuta ta yi ta ci a cikin dare a wurin da da jama'a ke zaune cikin kunci.
Ɗakin nawa ya ƙone ƙurmus, komi nawa ya ƙone, illa kayan jikina.
An yi ta ƙoƙarin kashe gobarar. A yanzu 'yanci rani 13,000 da ke wurin sun rasa muhalli. Galibinsu 'yan Afghanistan ne da yawansu kuma ƙananan yara. Suna ɗauke da 'yan kayayyakin da suka tsira da su.
Mutanen ba su da wurin da za su kwana a daren yau. Su kusan 10,000 ne, suna zaune a waje tare da dukkan abin da suka mallaka.
Ba a san musabbabin tashin gobarar ba.
To amma ana jin cewa an ba hamata iska yayin da hukumomi ke ƙoƙarin keɓe 'yanci rani 35 da rahotanni suka ce sun kamu da corona. Ana kuma bincike don ganin ko da gangan ne aka tada gobarar. Shekaru 7 kenan da aka buɗe sansanin na Moria, dubun dubatar 'yan gudun hijira sun yada zango a nan a matakin farko na shiga Turai. An sha gargaɗin cewa dubu ta kusa cika a sansanin saboda mummunan yanayin rayuwa da kuma mugayen laifukan da ake aikatawa. A yanzu an kafa dokar ta ɓaci a tsibirin na Lesbos yayin da ake ta kicikicin sake tsuguna da 'yanci ranin. A sansanin na Moria, kusan mutanen ba su da komi, to amma akalla dai suna da muhalli wanda a yanzu suka rasa.
To bar kuma mu duba wasu labaran duniyar. An rufe rumfunan zaɓe a yankin Tigray da ke arewacin ƙasar Habasha. Zaben ƙananan hukumomin da ya gudana duk da ɗagewar da gwamnati ta yi domin yaƙi da cutar corona. Farin jinin jam'iyyar TPLF ta Tigray ya ragu bayan hawan shugaba Abiy Ahmed mulki shekaru 2 da suka gabata. Amurka ta sanar da rage sama da kashi 3 na sojinta da ke ƙasar Iraki. Sama da sojin dai ƙasar 5,000 ke a taimakawa sojojin Iraƙin da ke yaƙi da ƙungiyar IS a can. A halin yanzu za a rage su zuwa 3,000. Kuma wannan na daga cikin alkawarin da shugaba Trump ya yi na maido da sojin Amurka gida. Zimbabwe ta haramta haƙar ma'adinai a dazukan ƙasar. Hakan na nufin masu fafutuka sun yi nasara kan gwamnati. Sannan kuma za a karɓe shaidar izinin haƙar ma'adinai da aka baiwa wasu kamfanonin China guda biyu wanda suke son haƙar ma'adinan makamashin kwal a dajin Wange. Dajin Wange dai wuri ne da sama da giwaye 40,000 da wasu nau'ukan namun daji ke rayuwa ciki kuwa har da baƙaƙen karkanda. An dakatar da wani gagarumin gwajin rigakafin cutar corona a duniya baki ɗaya bayan katsahan waɗanda aka fara gwaji a kansu a nan Birtaniya sun fara rashin lafiya. Wannan dai shine karo na biyu da ake dakatar da rigakafin da jami'ar Oxford da kuma wato ta AstraZeneca suka yi. Sai dai tawagar ta Oxford ta ce wannan ba abin damuwa ba ne. Daman dai a duk lokacin da waɗanda aka yi gwajin rigakafi a kansu suka fara rashin lafiya, to ya zama dole a dakatar da bincike. Ana yi wa rigakafin dai kallon wadda ta fi kowace cikin gwamman da aka fara gwaji a kansu. Bayan an yi nasarar gwajin farko da na biyu, an samu kusan mutane 30,000 da suka ba da kansu a yi gwaji a ƙasashen Amurka da nan Birtaniya da Brazil da kuma Afirka ta Kudu. To ana fatan da ita ce za ta zama rigakafi ta farko da za ta shiga kasuwanni. Shin ko me zai faru nan gaba? Ga nazarin da wakilin BBC a fannin kimiyya Pallab Ghosh ya yi akan haka.
The main thing on this story is that this is
Muhimmin abu a game da wannan batu shine cewa ba wani sabon abu bane a dakatar da allurar rigakafi idan wanda ake yin gwajin a kansa ya kamu da rashin lafiya. A cikin 'yan kwanaki masu zuwa, masana za su yi ƙoƙarin gano ko rashin lafiyar wani tasiri ne na allurar ko kuma a'a. Mutane 10,000 ne ake wa gwajin a nan Birtaniya da kuma wasu ƙarin dubbai a sauran ƙasashe. Sai dai akwai shaidu da yawa da ke nuna cewa allurar rigakafin ba ta da wata illa. Amma wajibi ne a duba duk wata matsala da ka iya tasowa, saboda idan har aka amince da allurar, to za a yi amfani da ita ne akan dukkan al'ummar duniya.
A fagen wasanni, an buƙaci kwamitin shirya wasan Olympics ya duba yiwuwar baiwa ƙasar China damar karɓar bakuncin wasanni na lokacin hunturu a shekarar 2022. Sai dai a wata wasiƙa da gwamman ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka aike wa kwamitin, sun ce bai dace ba a baiwa China wannan dama sakamakon yadda take take haƙƙin jama'a a yankin Xinjiang da kuma yankin Tibet da sauransu. Sai kasuwar sayar da 'yan wasa, inda Aston Villa ta sanya hannu domin ɗauko ɗan wasan gaba na Brentford wato Ollie Watkins kan kuɗi kusan dala miliyan 37. Ɗan wasan mai shekara 23 ya zira ƙwallaye 26 a raga a kakar wasa da ta wuce. Watkins ɗin dai shine na biyu da Villa ɗin ta sayo baya ga ɗan wasan Nottingham Forest wato Matty Cash kan kuɗi dala miliyan 21. To za ku samu dukkan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya tafka muhawara kuma akan dukkan labaran da masu su a dandalinmu na musayar ra'ayi da muhawara wato BBC Hausa Facebook. Yanzu kuma Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.